Kasan shi Allah, idan alaƙar ku ta yanke da shi, to abu na farko da yake maka sai ya datse duk wata hanyar da za ka yi alaƙa da shi.
Allahu akbar. Allahu
Haka ne. Idan alaƙar ku ta yi kyau, to duk hanyar da za ka isa zuwa ga Allah, za ka samu yardan Allah, sai ya ta buɗa maka. Shi ya sa wani man sagir, yadda ka ɗauki sallan azahar, wallahi haka yake ƙiyamun laili.
Allahu akbar.
Ya fi sama da shekara 20 ba ta taɓa subce mishi.
Allahu akbar. Allahu
Wani kuma duk dare zai kai 12n dare, sama da 12n dare yana latsa wayarsa, amma wallahi ya fi shekara 5 bai taɓa tashi ya yi ƙiyamun laili ba.
Allahu akbar.
Yana daga cikin alamar da zaka gane kun ɓata da Allah shine kaga ka fara nauyin jiki wajen ɗa'a ma Allah. Irin sallah, kana ji ana kira, haka dai kana laluwai laluwai, da ƙyar zaka samu raka'a biyu ko ɗaya. To kai sauri ka koma ka tuba, kai ta kuka, yayi haƙuri ya barka ka kusance shi.
Allahu akbar.
Za ka iya riƙe waya kai awa guda da wayar a hannunka, amma in ka ɗauki ƙur'ani, kafin ka yi shafi biyu jikinka ya yi nauyi. To wannan yana sanar da kai cewa fa alaƙar ku da shi ta fara rauni.
Allahu akbar.
Ta fara rauni. To idan abun kuma ya fara ci gaba ya zama chronic, to alaƙa da shin mahaushi yake. Ko sallah kaga mutum zai wuce sai ya baka haushi. Ina gaya maka da yawa irin ayi wa'azi, ayi kaza, ayi kaza, akwai waɗanda ɓata musu rai yake, ba sa so. To idan ka kai matakin ƙarshe na rashin rabo kuma, sai ya nesanta kama da inda za ka ji wa'azi. Nan bayan gari da kake ganin bayan gari, wani sai wata 3 a bayan gari bai fito daga cikin unguwan ba, yana nan. Duk inda zai gilma zai kiliya ne da karuwa. In zai yi kiliya, zai yi kiliya da dilan wiwi. In zai yi kiliya haka ne.
Allahu akbar.
Iya abokan da zai dinga kiliya da su, daga mai sai da wiwi sai mai sai da ƙwaya sai mai sai da suka diet sai karuwa. Haka shi yake rayuwa a cikinsu. Allah ka shirya su da mutane. To idan alaƙar bawa da Allah ta yi kyau, sai ka ga alaƙarsa da duk abin da zai kusantar da bawa zuwa ga Allah ya lazimce shi. Allah ya ce, sa'asrifu an ayati, zan bauɗar gabarin ayoyina, zan ture su gabarin ayoyina, allazina yatakabbaruna fil ardi, wadda suke girman kai a bayan ƙasa, bi ghairil haqqi, ba da haƙƙi ba. An tambayi manzo Allah, menene girman kai? Sa riga mai kyau ko takalmi mai kyau ko sutura mai kyau? Yace a'a, batrul haqqi wa gamdin nas. Nabi ce girman kai shine kin gaskiya da kallon banza wa mutane. A gaya ma gaskiya, ka san gaskiya ne. Gaskiyar nan ko matarka za ta iya gaya maka. Abinda ta faɗan gaskiya gaskiya ne, shikenan ka karɓa gaskiya ne. Ɗanka ne ya gaya ma gaskiya gaskiya ne. To wani duk abin da zai yi a duniya, in dai ɗansa ne, bai isa ya zo ya gaya mishi baba abu kaza ba. Shi dai tsakaninsa da babansa kawai ya ce mishi ka yi kaza ko kuma kar ka yi kaza, amma shi bai isa ya gaya ma uban ba. Kuma duk munanan halayenka, 'ya'yanka sun fi kusa da su gano ka. In kai makaryaci ne, 'ya'yanka sun san baba makaryaci ne, domin ai suna jin hiran da kake da bakinka. To wani ko matarsa bata isa ta gaya mishi gaskiya ba. Allah ya ce to za mu kautar da su daga ayoyinmu, daga fahimtar ayoyinmu. Allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, wadda suke girman kai a bayan ƙasa babu dalili, da kuma rena mutane, da kuma rena mutane. Don kafin mutum wani abu shikenan, iya dalilin yadda muka yi ta bayani jiya, shikenan wannan zai saka walakanta shi. Annabi ya ce wannan shine girman kai. Allah ce to za mu bauɗar da su, za mu kautar da su Daga ayoyinmu, karanta su, fahimtar su, ɗaukan izina daga gare su. Allah ya ce, wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, inda za su ga duk ayoyin, Allah ce ba za su yi imani ba. Duk yadda zai ga ayar Allah, duk yadda za su ga ayar Allah, duk yadda za a yi bayani akan ayoyin Allah, la yu'minu biha, Allah ce ba za su yi imani ba. Wa in yarau sabilar rushdi la yattakiduhu sabila. Allah ce idan sun ga hanyar shiriya ba za su taɓa riƙanta a matsayin hanya ba. Duk hanya ta shiriya ba ta burge su. Duk hanya ta shiriya ba ta burge su. Gashi ina jin shekara 2 ne ko shekara 3 ne muka buɗe makarantar Alƙur'ani ta manya, dottawa da sauransu. Ganar makarantar a Adda'u Waddawa, har farfesosi akwai a wajen. Yanzu kusan sun doshi izu 20 na Alƙur'ani. An yi nasara ko ba a yi ba? An yi nasara. To duk irin wannan su ba zai burge su. Wa in yarau sabilar rushidi la yattakhidhuhu sabila. A ce ana musabaka na Alƙur'ani, ɗan jihar su ko 'yar jihar su ko local government ɗinsu su suka zo na ɗaya, shi gwanda tim ɗinsu na ƙwallo ta ci ya fi mishi akan nasarar 'yan garinsu akan Alƙur'ani. Haka ne ko ba haka ba? Duk 'yan ƙwallon da suke ƙasashen duniya ya riƙe sunayensu, amma bai san makaranta Alƙur'anin garinsu ba, saboda ba sabgarsa ba ne kuma ba ta dame shi ba. Wa in yarau sabilar rushdi la yattakiduhu sabila. In ya ga hanyar shiriya baya riƙanta a matsayin hanya. Wa in yarau sabilal gayyi, amma in ya ga hanyar halaka, yattakiduhu sabila, to sai ya riƙe ta hanya. Shi yasa na ɗaya daga cikin abin da za ka nace wajen roƙon Allah shine ya nuna maka gaskiya a gaskiya ya baka ikon bi. Wannan addu'a da ake cewa Allahumma Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba, ba karamar addu'a bace. Allah ya nuna ma gaskiya a gaskiyarta kuma ya baka ikon bi. Idan ƙarya ce, ya bayyanar maka da ita a ƙaryar kuma ya baka ikon ƙaurace mata. Wani gaskiyar ne amma shi yana kallon ta baibai, wani kuma ɓarnan ne amma yana kallon ɓarnan kuma shi ne daidai. Kaga ai rayuwa taɓewa ta sauka a cikinta. Wa in yarau sabila rushd la yattakhidhuhu sabila. Idan sun ga hanyar shari'a ba za su riƙe ta a matsayin hanya ba. Wa in yarau sabilal gayyi, in kuma sun ga hanyar bata, yattakhidhuhu sabila, sai su riƙe ta hanya. Duk abubuwan nan da kaga ake yi, barna da yawa, barna da yawa, wani dukiyarsa yake sa ya ɗauki ɗawainiyan barna, dukiyarsa zai sa duk wani fasadi da sauransu shi zai ɗauki nauyi. Wani kuma dila ne na wiwi,